الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المهجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
صلى الله عليه وسلم.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله.
A yau muna 19 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, 29 ga watan uku miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2024. Za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. Alhamdulillah, idan ba mu manta ba muna cikin Suratul Ma'ida, aya na 107 ko aya na 106. Ayan da muka karanta, bayanin da Ubangiji ya yi a kan wanda ya bar wasiya ko akan wanda mutuwa ya zo masa yana halin tafiya, sai ya bar wasiya dangane da abin da yake hannunsa na dukiyansa wanda za a mayar ga magadansa, wanda hakan ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani musulmi da ya haɗa tafiya da wasu kiristoci guda biyu, Tamimu Dari da Adiyu bunu Badda, da ya bar musu amana, ya bar musu ajiya, ya bar musu wasiya na kayan da ya tafi da shi na fatauci akan su dawo da shi gurin iyalansa, sai suka rage wani abu.
صلى الله عليه وسلم.
Bayan sun rage wani abu sun zo gaban manzon Allah Annabi ya saka su sun yi rantsuwa akan abin da suka yi gaskiya ne, kuma ba su ɓoye shaida ba.
صلى الله عليه وسلم.
In sun ɓoye to sun zama cikin masu laifi. Daga baya aka zo aka yi bincike, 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 sai aka samu wani kwano na azurfa wanda iyalan wannan mamaci suka ce lallai wannan kwanon azurfan na ɗan uwansu ne wanda ya yi wafati. Aka tambayi wanda aka gan shi da kwanon azurfan, a ina ka samu? Sai ya ce ga wanda suka sayar masa nan. Sai su ma manzan Allah ya ce to su wanda suka zo suka ce wannan abin na ɗan uwansu ne, su ma su zo su yi rantsuwa. To shine muka karanta fa in usira ala annahu mastahaqqa isman fa akharani yaqumani maqamahuma min allazina istahaqqa alaihim al-awlayani fayuqsimani billahi la shahadatuna ahaqqu min shahadatihima wa ma atadaina inna idhal lamina zalimin. Idan aka binciko aka samu lallai waɗannan da aka bar musu wasici ɗin sun ci amana, sun yi ha'inci, sun cancanci laifin da suka ce ba su aikata ba, to za a samu mutum guda biyu daga iyalan mamacin wanda ya bar wasiyar da su tsaya a gurin da su ma suka tsaya bayan sallar la'asar, sai su rantse da Allah. Ma'ana wanda da su zo su yi rantsuwan suna daga cikin wanda suke kusa da mamacin, wanda suka fi kusa, minan lazina stahaqqa alaihimul aulayan, ma'ana wanda suka zama aula bil mayyit kenan. Fa yuqsimani billahi, su zo su rantse da Allah, la shahadatuna ahaqqu min shahadatihima, wallahi abin da muka kawo na shaida ya fi cancanta da zamowa gaskiya akan shaidan da suka bayar. Wa ma atadaina inna izan lamina zalimin, ba mu ƙetare iyaka ba, idan kuma mun ƙetare iyaka muna cikin azzalumai. To za mu tashi a aya na 107 kenan. Bismillah.
أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك أدنى أن ياتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Zalika adna an ya'tu bi shahadati ala wajhiha aw yakhafu an turadda aymanun ba'da aymanihim wattaqullaha wasma'u wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah ya ce zalika adna, wannan abin da Allah ya tsara yanda za a yi na kafa shaidu shine abin da ya fi kusa. An yi a tubi shahadati ala wajhiha, su zo su tabbatar da shaida a yanda take ba tare da sun canja ta ba. Aw ya khafu, ko su ji tsoron an turar da aimanun, a mayar da rantsuwa ba da aimanihim, bayan rantsuwansu, ma'ana wasu su zo su ma su tsaya su rantse su ƙaryata su akan cewa abin da suka faɗa ba gaskiya ba ne, su kunyata asirinsu ya tono. Wattaqullaha wasma'u, ya ku mutane ku ji tsoron Allah, ku kiyaye daga saɓon Allah, ku ji abin da Allah ke faɗa muku. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin, Allah baya shiryar da fasikai, azzalumai wanda suke cin haƙƙin mutane, wanda suke saba ma umarnin Allah, suke keta alfarman Ubangiji kuma suke zaluntan tsakaninsu. Wannan duka Allah Ubangiji ya saukar da wannan ayoyi domin masalihul ibad, masalih na zamantakewar mutane. Allah bai yadda mutane suna cutan, ana zama na cuta da ha'inci a tsakani ba. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ila al hukami lita'kulu fariqan min amwalin nasi bil ismi wa antum ta'lamun. Allah ya hana kar ku ci dukiyanku a tsakaninku da ƙarya da cuta da coge da ha'inci. In wani abu ma ya taso na rashin jituwa, to a koma zuwa ga alƙali, a karanta almudda'i wanda ya kai ƙara ya karanto judge ɗinsa, almudda'a wanda aka kira shi, shi ma ya zo ya kare kansa, almudda'a alaihi abinda aka yi ƙaran a kai shi ma a zo a yi ardinsa domin a samu maslaha. Abinda Allah yake so shine mutane su zauna a cikin gaskiya a koda yaushe. Akwai hadisin manzon Allah wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan kuka kawo min alƙalanci gurina na yi hukunci, a cikin hukuncin na ɗauki abin da ba na wani ba na ba ma wani, sabila da shi wani ya fi kawo hujjoji bayyanannu, to wanda na bashi ya san cewa wuta na bashi, ba wai ya yi nasara ba ne. Ana yawan kafa hujja da wannan hadisin domin a yi nuni zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin hukunci ne da mabayyanin abin da ya bayyana na magana. Duk yanda aka yi abin da aka fito, shi tsarin alƙalanci shine abin da aka faɗa a bayyane kawai, ba a yin hukunci da abin da yake ɓoye. Yau ko abu ne wanda ka san shi ƙarara aka kawo alƙalanci gabanka, ka san ga mai gaskiya nan, ka san ga mara gaskiya nan, amma mara gaskiya ya kawo hujjoji ya tsayar da bayyana wanda a bayyane shi wancan da kake ganin mai gaskiya ne bai kawo wannan hujjan ba, to ba za ka yi hukunci da cewa ai na san wancan mai gaskiya ne ba zai yi haka ba. Dole za ka bi abin da ya bayyana maka ne. Umirna an nahkuma bi zawahiri wallahu yatawalla sara'ir. An yi umarni mu yi amfani da abin da ya bayyana a fili, Allah shine zai jibanci abin da yake ɓoye. Saboda haka duk Allah yana kawo wannan sabila da mu guji cutar da junanmu. Maulana Sheikh Ahmadu Tijani yana ce manubtuliya bi hatki huquqil insaniyyati ubtuliya bi hatki huquqir rububiyya. Duk wanda kaga yana cutan mutane, yana zaluntan mutane, to zaka samu alakansa da Ubangiji ma ba alaka ba ne mai kyau. Yana keta alfarman Ubangiji, baya biyayya ma Ubangiji, baya hannuwa da hanin Ubangiji. Saboda haka abin da yake bayyane na kyawawan halaye shine abin da ya zamanto Mahmud, wanda kowa yana burin ya ce an mu'amalance shi da haka, don haka shi ma ya yi ƙoƙari ya mu'amalanci mutane da haka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Albirru husnul khulqi wal ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali'a alaihi nas. A wani ruwayan wata raddada bihi sadruka. Shi nagarta shine kyawawan halaye, abin da yake fili, ba wani munafurci, ba wani ɓoye-ɓoye, a fili yake, kowa kuma yana son a mu'amalance shi da kyawawan aiki. Amma wal ismu, shi laifi, ma haka fi nafsika, abin da yake kake kokwantansa, yake kai komo a ranka, wanda kai kanka baka son a maka irin wannan mu'amala, kai kanka baka son a gane kana irin wannan ɗabi'a. Wa karihta an yattali'a alaihi nasi, a ranka ba ka san mutane su tsinkaya su gane cewa kana aikata wannan aiki, shine al-ismu. Saboda haka do Allah mu yi ƙoƙari mu gyara mu'amalan mu da Allah, mu gyara mu'amalan mu da mutane. Wallahi babu wata mu'amala da Allah da za su zama ta kyautata wanda mutum zai zama tsakaninsa da mutane babu kyakkyawan zamantakewa, ya cutar da makwabcinsa a gida, ya cutar da makwabcinsa a kasuwa, ya zazzagi mutane, ya ci naman su, ya yi annamimanci, sannan wai yana sallah, yana azumi, yana ibada, don haka shi mai tsoron Allah ne. Wallahi wannan tsoron Allah ba za ta tsayu ba, ba za ta tawwama ba, babu wannan. Wa iza hallatil hidayatu qalban nashidat fil ibadati al a'dha'u. Idan mutum shiryayye ne, to wallahi hatta a mu'amalansa zaka gane mutumin kirki ne. Kuma manzon Allah ya gama magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahdukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Malamai da yawa sun yi magana suka ce a ƙarƙashin wannan hadisin, wallahi da mutane za su yi amfani da wannan hadisin kadai, da duk duniya kowa ya zauna lafiya, ba mai cutan wani, saboda shi ma ba so a cuce shi, ba mai yin zina da 'yar wani, saboda shi ma ba son a yi zina da 'yarsa, ba mai zagin wani, saboda shi ma ba so a zage shi, ba mai tona asirin wani, saboda shi ma yana son Allah ya rufa masa asiri, ba wanda zai ki kyautata wa mutane, sabila da shi ma yana son mutane su kyautata masa. Kana son a baka, kai ma ka ba wa mutane. Kana son a daraja ka, kai ma ka daraja mutane. Kana son a faɗi kyakkyawan magana a kanka, kai ma ka faɗi kyakkyawan magana a kan mutane. Masalun bi mislin, misali da misali, gwargwadon abin da ma'ana ka auna wa mutane da irin yadda kake so mutane su auna maka. Wannan shine alƙiyamul insaniya, wannan shine koyarwar manzon Allah. Wannan kuma bai takaita akan iya musulmi ba, har wanda ba musulmi ba ana kiran ka zuwa ga idan za ka yi mu'amala da shi to ka darje wajen kyakkyawan alaka. Menene manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce? Ittaqil maharima takun a'badan nas, warda bima qasama Allah laka takun agnan nas, wa ahsin ila jarika takun mu'minan, wa ahbib lin nasi ma tuhibbu li nafsika takun musliman. In ji manzon Allah Manzon Allah ya ce abu guda biyar, abu guda huɗu, ka kiyaye abin da Allah ya hana, sai ka zamanto kai ne mafi ibada.
sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya hana, na bari. Allah ya ce na yi. Ka yarda da abin da Allah ya baka, sai ka zama mafi wadata. Ka kyautata wa makwabcinka, sai ka zama mumini. Ka so wa mutane abin da kake so ma kanka, sai ka zama musulmi. A wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idmanu li sittan admunu lakumul janna. Ku lamunce mun abu guda shida, ni kuma na muku alƙawari in kun lamunce mun zan lamunce muku aljanna. Sahabbai suka ce menene? Annabi ya ce isdaqu iza haddastum, in za ku yi magana ku yi gaskiya. Aufu iza wa'attum, ku cika alkawari in kun ɗauka. Wa addu iza atumintum, ku ba da amana idan an aminta da ku. Wahfazu aidikum, ku kiyaye hannayenku. Wa furujakum, ku kiyaye farjinku. Wa lisanakum, kuma ku kiyaye harcenku. Idan mutum ya kiyaye waɗannan abu guda shida, manzon Allah ya ce ni kuma na masa lamanan aljanna, na bashi aljanna, in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan halaye da Allah kar mu zamo mahrumin daga kyawawan halaye, duk da cewa annasu ma'adin, mutane kamar ma'adani ne, kowa kullu ina'in yandahu bima fihi, kowane ƙwarya yana zubar da abin da yake cikinsa ne. Wani zaka ga ya tasirantu da ɗabi'un nagarta saboda iyayensa mutanen kirki ne. Wani kuma zaka ga sabila da daga yanda ya fito da ka ga ɗabi'un shi ba mai kyau ba ne, amma dole ya yi mujahada, ya yi ƙoƙarin ya yi faɗa da kansa domin ya ƙawwama kansa ya zamanto mutum mai kyau, kamar yadda Allah yake son ya gan shi, kamar yadda manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam yake son ya gan shi. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wasma'u, kuma ku ji abin da Allah yake faɗa muku. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Allah Ubangiji baya son wato waɗanda suka zama fasikai. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Na'am.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب.
Yawma yajma'u Allahu ar-rusula fayaqulu ma za ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Yawma yajma'u Allahu ar-rusula. To kun ji da Allah ya ce ku ji tsoronsa kuma ku kiyaye dokokinsa, ya kawo wannan hukunci na barin wasiya da shaidu da da su tsaya wanda aka ba su wasicin, da tsaidun da da su tsaya a ɓangaren wanda ya bar wasicin. To Allah yana ba da wani tsawatarwa mai zafi. Wannan tsawatarwan shine yawma yajma'u Allahu rusula. Ku tuna da ranar alkiyama, ran da Allah zai tara manzanni gaba ɗaya. Fa yaqulu, sai Allah ya ce wa manzanni, ma za ujibtum, me aka amsa muku da na aike ku zuwa ga al'ummanku? Qalu la ilma lana. Sabila da rudewa na ganin girman jalalan Ubangiji, sai su ce ya Allah, ba mu da ilimi a gaban iliminka, ba mu san me za mu ce ba ya Allah. La ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Ya Allah, kai ne masanin gaibu, duk abin da mutane suka yi ka sani, duk abin da ya ɓuya ka sani. Aka ce wannan aya, wato Allah Ubangiji zai faɗi haka ne bayan an kawo wutan jahannama, an jawo ta da sarƙa, an kawo ta tana ci, tana taghayyus, tana fitar da zafir. Kowa ya ruɗe ranar alkiyama, dan an ce har annabawa akan gwiwoyinsu da su gugurfa na sabila da tsoron Allah kawai. Allah zai shekara sama da 100,000 bai saurari bayi ba, bai kalli bayi ba, yana cikin fishi. Wutan jahannama ma a kamo ta da zobunanta, tana tartsatsi, tana watsa wuta, tana numfashin wuta. Mala'iku su gagara riƙe ta, ta ƙwace ta biyo halittu za ta ƙone su. Aka ce saboda manzan Allah wutan za ta ƙi ƙona bayi, ba don manzan Allah ba da kowa ya ƙone. Ina wanda ya ce baya neman taimakon manzan Allah? Ai ka taɓe, kayi asara. Taimakon annabi kan ai duniya ka faɗan ba ne, ai a lahira ne ake neman taimakon annabi ma. Da kabari ma sai an haɗa da manzan Allah. A duniya da kace baka neman taimakonsa, sai ka bar masa addininsa. A ni ba na neman taimakonsa, don haka ba ruwana da hadisansa, ba ruwana da maganganunsa, ni kawai Allah na riƙe, shikenan. In an shiga kabari an ce maka waye shi, sai ka ce a wanda ba na neman taimakonsa ne. Ranar alkiyama in an tashi ana tafiyan neman taimako gurin annabawa, sai ka ce a kar ku je, kar ku je, kar ku je, ku je gurin Allah, ku je gurin Allah. Saboda haka ranar alkiyama idan an zo da jahannama, aka ce tana tartsatsin wuta, yadda yake cikin hadisin al-Imam Tirmizi daga Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, ya ce inna jahannama iza ji'a biha zafirat zafratan. In an zo da ita ranar alkiyama za ta yi gunji, za ta yi ruri. Fala yabqa nabiyyun wala siddiqun illa jasa ala rukbatayhi. Ba wani annabi ko siddiqi sai ya faɗi akan gwiwoyinsa ya sunkuya, sabila da girman Allah da tsoron Allah. Yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Ranan da uwa za ta jefar da ɗanta ta yage shi ta gudu, ranan da za ka gama tanka, yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Uwanka za ka ganta ka gudu ka batta, kana ta kanka, kowa yana ta kanta. Annabawa ma da su dudurgusa ne akan gwiwoyinsu su sunkuyar da kansu, sai Allah ya musu wannan tambayan. Yau mai yajma'u Allahu rusula, ranan da Allah zai tada manzanni ya tara su, fa yaqulu, sai ya ce ma za ujibtum, me aka amsa muku da su kuka yi kira? Qalu, sai su ce la ilma lana ya Allah. Ana sai su rude sabila da tsoron Ubangiji, ya Allah, ba mu sani ba ya Allah. Innaka anta allamul ghuyub, ya Allah kai ne masanin gaibu da ka san komai kuma babu abin da ya buya maka. A ƙarƙashin wannan ayan na la ilma lana, Ma za ujibtun, cewa da annabawa da su yi la ilma lana, malamai sun yi saɓani ƙarƙashin wannan la ilma lana ɗin. Wasu sai suka ce la ilma lana bi baɗini ma ajaba bihi umamuna, ba mu san abin da yake ɓoye na abin da al'ummanmu suka amsa mana ba. Wanda dai suka amsa a bayyane mun san a bayyane, amma abin da yake ɓoye mu ba mu sani ba, ya Allah kai ka sani. Shine ma'anar la ilma lana. Ba ma'ana ba wai da su ce ma Allah ba mu sani ba bayan sun sani, ba haka ba ne. La ilma lana illa ma 'allamtana. Wasu kuma suka ce a'a, ma'anansa shine kamar faɗin Annabi Adam, ce faɗin Annabi Allah subhanahu wataala ga mala'iku, an bi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. To cewa da dasi la ilma lana, ma'ana Allah ba mu sani ba sai abin da ka sanar da mu. Amma Abdullahi ibn Abbas ya ce la ilma lana illa ilmun anta a'lamu bihi minna, ba mu da wani ilimi sai ilimin da kai Allah ka fi mu sanin abin. Don haka duk abin da damu ce ka sani, tun da kai ne wanda ya san abin da yake ɓoye a sararin sama, ya san abin da yake ɓoye a cikin ƙasa, kuma ba wani abin da zai ɓuya masa, ya alamu ka'inatal a'yuni wa tukfi sudur. Wasu kuma suka ce wallahi ɗimo cewa annabawa da su yi sabila da jalalan Ubangiji da girman Allah. She kamar yadda yake cikin ingantaccen hadisin Abu Huraira, ranar alkiyama kowace al'umma za ta watse ta dare ta yi gurin annabinta, tana neman annabinta ya kawo mata ɗauki. Kowane annabi yana ce wallahi ba zan iya ba, wallahi ba zan iya ba, nafsi nafsi wallahi. A ce to a zo a bibiya, a haɗa kai, a zo gurin annabawa. Annabi Adam, kai ne babanmu, kai ne wanda Allah Ubangiji ya zaɓe ka, ka kai mana ɗauki gurin Allah. Allah bai dubi bayi ba, a yi mana sakamako, kowa ya je masaukinsa. Annabi Adam ya ce inna rabbi qad gadiba al-yawma ghadaban lam yaghdib mislahu qattu. Allah ya yi fishi, fishin da bai taɓa yi ba kuma ba zai taɓa irinsa ba har abada. Ni ba zan iya tunkaran Allah ba. Ya hane ni kar na ci ɗan itacen aljanna, wani itace a aljanna na ci itacen. Aka kuje gaba. A zo gurin Annabi Nuhu, ya Nuhu, kai ne mursalin wanda Allah ya turo ka, ya baka jirgin ruwa ka tseratar da mutane, ya zaɓe ka, inna Allah astafa Adama wa Nuhan, kuma kai ne najiyullah, ka nema mana taimako a gurin Allah wannan bala'i da al'umma suke ciki. Annabi Nuhu ma ya maimaita irin abin da Adam ya faɗa, ya ce wallahi Allah ya yi fishin da ni ba zan iya tunkaran Allah ba. Ni da na yi addu'a na ce a halakar da mutanen duniya gaba ɗaya, rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Yau kuma idan na ce ma Allah ya ji kan wani, anya Allah ba zai tuhume ni ba? Shi to mu je gurin Ibrahim abul anbiya. Ya Ibrahim, kai ne uban annabawa, kai ne khalilur rahman, kai ne wanda Allah ya kashe ya mayar da wuta ta zamo bardan wa salaman, kai ne kaza, kai ne kaza, ka nema mana taimako a gurin Allah. Bala'i ya kai bala'i, a saka ma kowa, kowa ya je masaukinsa. Annabi Ibrahim ya ce ni ba zan iya tunkaran Allah ba yau, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. A taho gurin Annabi Musa, Annabi Musa ma ya faɗi irin abin da ‘yan uwansa suka faɗa. A zo gurin Annabi Isa, Annabi Isa ba dai ambaci wani laifi ba, sai dai kawai ya ce ni da aka ce min ɗan Allah, me zan iya tunkaran Allah na ce masa? Za mu karanta ayan a gaba wanda Allah Ubangiji zai tsayar da Annabi Isan a gaban farfajiyan kiyama, yana tambayinsa kai ka ce wa mutanenka su riƙe ka Allah da kai da gyatumanka Maryam? Har ya ce in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. To daga ƙarshe dai sai a dire a ce to ku je gurin manzon Allah, ku je gurin annabi. Allah ya yi haka ne dan ka sani, dan kar a zo bayan annabi ya yi ceton ka ce to ai mushadi wannan ba wani abu ba ne, ai tunda annabi ne shi ai zai iya ceton, ai shi manzo ne. Sai Allah ya ce to a zaga wajen duk wani manzo mai daraja, a zaga gurin duk wani wanda yake da kusanci da Allah, a nema he ya gagara sai a zo gurin wanda ya isa ya iya yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya gagara sai a zo wajen mai gaba ɗaya, wanda daga shi kawai alƙadiyatu hasima, an gama al'amarin kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana faɗa wa manzan Allah Mun zo kaza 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 kaza, kai ne shugaban 'ya'yan Adam, kai ne mai tutan godiya, kai ne mai kaza.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sai sun kuyi da kansa kasa, sallallahu alaihi wasallam, yana jin kunyan Allah. Bai ce komai ba, sun koyar da kai zai sai ya yi sujada, ya kama kirari ma Allah, yana faɗan maganganu na yabon Allah, wani maganan da wani halitta bai taɓa yin kirari ma Allah da irin wannan maganan ba. Shi ma sai a lokacin ake masa ilhaman wannan maganganu. Allah sai ce ɗaga kanka, yau ba ranar sujada ba ne, ɗaga kanka, irfa ra'sak.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shekaru dubbai da Allah yake fushi, to fushin ya ƙare, annabi na ya mun sujada, ya kusance ni. Da aka irfa ra'sak, ɗaga kanka, sal tu'uda, roƙi a baka, washfa'atu shaffa, nemi ceton wanda kake so a baka cetonsa. Dama mun maka alkawarin inna la nusi'uka fi ummatika, ba za mu saba maka cikin al'ummanka ba, don haka sai yadda ka ce a yi, magana ya kare. To nan ne fa da a yi ceton farko fa, annabawan ma daga nan da su samu shiga fa, kowa sai ya samu shiga cikin wannan ceton ta farko ta maqamul Mahmud, wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Kowa ya shigo wannan ceton, har annabawa wallahi har mala'iku sai sun shigo. Mala'ikun da la ya'suna Allah ma amarahum, dan fishin Allah rannan la tubiki wala tazar, babu wadda ta bashi, kowa yana cikin dar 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 dar. Annabi ne kawai dai zo ya yaye mayafin kawai, a ceci mutane a kai su, a ceci mutane a kai su, a ceci mutane a kai su, a bayar, a bayar, a bayar, a bayar, sai jahannama ta yi complain. Yawma naqulu li jahannama hal imtala'ti fa taqulu hal min mazid. A ce jahannama yayi dai kin samu kwastoma, ta ce to ni dai ina neman ƙari, saboda manzon Allah duk ya kwashe al'umman, ya kwashe jama'an, ya kai su aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma mu muna fatan mu zama muna cikin ɗiban fari, muna baya baya ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai dama akwai na yan rakiyarsa ko Shehu yana cewa walimla wa izzul abdi izzu malikihi fa taw'u yaminil kauni kaunu abdan musawwada. Ai bawa yana bugan ƙirji ne da ubangidansa. Mun kuma ubangidanmu gaba ɗaya shine wane? Muhammadun Rasulullah. Wanda muke neman taimakonsa shine wane? Muhammadun Rasulullah. Wanda muke neman cetonsa shine wane? Wanda muka riƙe ba mu da kowa sai shi shine wane? Wa hasha ya Rasulullahi tarda wa fina man yu'azzabu aw yusa'u. Kyakkyawan zaton mu gare ka ya Rasulullahi shine ba za ka bari a azabtar da mu ba, kuma ba za ka bari a bakanta mana rai ba, sabila da kai ne annabin mu. Mun riƙe ka ya Rasulullah, mun riƙe ka ya Rasulullah. To wannan kenan. To sai aka ce Allah Ubangiji wannan wato akwai inzari mai ƙarfi a cikinsa da tsoratarwa dangane da alkiyama. Yau mai jima'ullahu rusula fa yaqulu ma za ujibtum. Ranar da Allah zai tara manzanni ya ce me aka amsa muku? Qalu, za su ce la ilma lana, ba mu sani ba ya Allah, ba mu da wani ilimi ya Allah, kai ne masani ya Allah. Innaka anta allamul ghuyub, kai ne masanin gaibu da ka san komai, ba abin da ya buya maka. Aka ce ranar alkiyama akwai mutanen da kun san annabi zai je ya yi tanti a Alkausara da shi da Ahlul Baiti, jikokinsa da 'ya'yansa da ƙurba makusanta. Annabi yana nan. Duk wanda aka bashi tiketin aljanna to sai ya zo ya sha Alkausaran nan. Idan ya sha Alkausaran nan ne to ya samu tabbatuwan zai shiga aljanna, an masa sitamfin. Alkausaran nan kuma tana da ƙwarya ƙwarya sun fi yawan taurarin sama. Kuma duk wanda ya sha Alkausara ba zai sake jin kishi ba har abada. Kishi ya ƙare, ba maganan kishi daga nan, kishi ya ƙare, ba maganan kishi. To ranar alkiyama annabi yana tsaye a Alkausara, wasu da su zo jama'a gungu wanda ana ganin muminai ne, mutanen kirki ne ko malamai ne, suna zuwa kawai sai annabi ya ga ana koransu da bulala, mala'iku suna kaɗa su, ce ku watse, ku bar nan, ku bar nan. Manzon Allah sai ya ce, waɗannan kan ba jama'a na ba ne, ba al'umma na ba ne. Sai a ce ya Rasulullahi la tadri ma ahdasu ba'daka, baka san me suka yi a bayanka ba. Sai a kore su. To malamai sun yi maganganu akan wannan da yawa.
Saboda bayan manzon Allah akwai wanda suka yi ridda suka bar musulunci. Jama'a wasu da yawa, kusan 70% ko 60% sun yi ta ridda, sun yi ta ridda. Wasu suka yi ridda suka ce sun bar musuluncin, wasu suka ce su dai ba za su ba da zakka ba tunda manzon Allah bayi nan, wasu kuma shikenan dai. To aka ce ire-iren waɗannan ne manzon Allah yake ishara, amma kuma wanda ake maganan akai a cikin maganan akwai ibhami, dan haka babu wanda zai yi tasirihi ya ce wane ne ko wane ne ko wane ne. Saɓanin wasu dajjalai da suke kiran sahabban manzon Allah zaɓaɓɓu wanda suka fi kusa da manzon Allah su shigar da su cikin wannan sinifin sabila da son zuciya da ƙeƙashewan zuciya. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. To wannan Allah Ubangiji yana gargaɗi ne ga kowa da kowa ya ji tsoron Allah. Allah Ubangiji ya ce za a tambayi kowa, falanas alannan lazina ursila ilaihim wala nas'alanna mursalin. Za mu tambayi mutane kuma manzannin ma za mu tambaye su, kowa sai an tambaye shi. Allah zai kawo annabawa ce ku zo ku faɗa kun isar, su ce Allah mun isar. Jama'an su sai su ce a'a mu ba su isar mana ba, ba su zo mana ba, ba su faɗa mana ba. Allah sai tambayi annaba ce to mutanen ku sun ce ba ku faɗa musu ba. Kun san Allah yana da ikon kiyama tana tsayawa, dan wuta a yi da shi wuta, dan aljanna a yi da shi aljanna, ba sai an tsaya wani hisabi ko isra'i ko a baka takardanka a dama ko a auna aikinka a ga wanne ya fi. Duk Allah ya san aikin kowa, ba abin da ya ɓuya ma Allah. Allah ya san ɗan wuta kuma ya san wutan zai je, ya san aljanna, ya san, amma Allah ya tsayar da wannan dabdalar ta kiyama ne domin a samu ceton manzan Allah na farko, domin kuma Allah ya tabbatar da shi adalci ne, wato shi mai jin kai ne, mai rahma ne, mai tausayi ne, kuma mai adalci ne, ba ya zaluntar bayinsa. Inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Ni ba na zalunci kuma ni ma na hana ku zalunci, dan haka kada ku yi zalunci. To dan haka ranar kiyama duk annabawa za a zo a tara zuwa ce to kowa ya zo ya faɗi ya isar, wannan ya ce ni dai na isar, jama'ansa su ce mu dai ba a isar mana ba, kowa jama'ansa su karyata. Ah, Allah sai ya dawo kan annabawan ya ce to me zai tabbatar da cewa kun isar? Sai su ce to Allah ka dai cika annabtan ka da annabi Muhammad, kuma ka ba shi duk abin da ka ba mu, don haka annabi da jama'ansa su da su mana shaida kawai, su ne kawai da su mana shaida, su ne alfaisalul fariq. Shine wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Ummatan wasatan, ku ne al'umman da za ku zo ku shaida ma annabawa. Ce to ina al'umman annabi? Insha Allah sai mu ce ga mu. Ce to Fir'auna dai ya ce bai san Musa ba, kuma Musa bai faɗa masa komai ba. Ce to Allah kuma kai ka faɗa wa annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin Alƙur'ani da ka turo shi da shi, ka faɗa masa a ciki izhab anta izhabanta wa akhuka bi ayati wa la taniya fi zikri izhaba ila fir'auna innahu daga faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha qala rabbana inna nakafu an yafruda alaina ko innana nakhafu an yafruda alaina aw yatghi ko qala la takafa innani ma'akuma asma'u wa ara ko fatiyahu faqula inna rasula rabbika fa arsil ma'ana bani isra'ila wa la tu'azzibuhum qad ji'naka bi ayatin min rabbik salamun ala man ittaba al-huda. Allah kai ka faɗa mana, ai fir'auna ya karyata, fa kazzaba wa asa summa adbara yas'a fa hashara wa qala ana rabbukumul a'la fa akazahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. Allah kai ka faɗi wannan, dan haka fir'auna an tura masa Musa ƙarya yake yi. To ka ji fir'auna, wannan qur'ani ne da na saukar wanda ba ƙarya bane. To daga ƙarshe bayan an gama ba da shaida sai kuma annabi ya zo ya rufe shaida, sai a ɗinke magana kawai. Annabi yana zuwa sai a ɗinke magana. Fa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Yaya kake ji ya rasulullahi idan muka zo kowace al'umma ta zo da annabinta, aka yi alƙalanci, daga ƙarshe kuma kai da ka zo ka yi shaida na ƙarshe, sabila da kai ne a adalul adilina, kana yin shaida magana ya ƙare kawai. Aka ce annabi ya taɓa faɗa ma sahabinsa Abdullahi ibn Mas'ud, ya ce ka karanta min Qur'ani. Sai ya ce a aqra'u alayka alquran wa ilayka unzila, zan karanta maka Qur'ani kuma maka aka saukar, yaya zan yi in yi wannan su'ul adabi?
Manzo Allah sai ya ce kai dai ka karanta min, ina son na ji daga wajen wanda ba ni ba. Sai ya karanta ba Annabi Suratul Nisa, sai da ya zo wajen fa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida, yana waiwayawa sai ya ga idon Annabi na zubar da kwalla. Annabi yana hawaye yana ce kafaka, kafaka, ya isai ka haka, ya yi haka, ya yi haka, ya yi haka. Allah ya kara mana san Annabi. Yawma yajma'u Allahu rusula, ranar da Allah zai tara manzanni, fa yaqulu ma za ujibtum, sai ya ce me aka ansa muku? Qalu, da su ce la ilma lana, ya Allah ba mu da wani ilimi, wato mu ɗin nan a gaban ilimin ka ba mu san komai ba. Innaka anta allamul ghuyub, Allah kai ne masanin gaibu da babu wani abun da ya buya maka. Na'am.
إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طائرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
Masha Allahu alaik. Masha Allahu alaik. Allah ya aurar da Malam Barhama. Addu'an da damu masa kenan, Allah ya sa zuwa wata shekara ya dawo a matsayin wato sabila da wannan wato kira'a da yake feke mana, idan fa da akwai amarya abin sa ya fi haka daɗi ba. Allah ya saka da alkhairi. Iz qala Allah ya Isa ibn Maryama uzkur ni'mati alayka wa ala walidatika iz ayyatuka bi ruhil qudus tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla wa iz allamtuka al-kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil wa iz takhluqu min ad-dini ka hay'ati at-tayri bi izni fatanfukhu fiha fatakunu tayran bi izni wa tubri'u al-akmaha wal abrasa bi izni wa iz tukhriju al-mauta bi izni wa iz kafaftu bani isra'ila anka iz ji'tahum bil bayyinati faqala alladhina kafaru minhum in hadha illa sihrun mubin. Allah ya ce iz qala Allah ya Isa, lokacin da Allah tuna ya Rasulullah, a nan wajen ana nufin uzkur, ka tuna ya Rasulullah. Malamai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana bashi labari ne na wanda ya san labarin, sai a ce masa kawai tuna ya Rasulullah, ka tuna ya Rasulullah. Iz qala Allah ya Isa, lokacin da Allah ya ce ya kai Isa ibn Maryam, uzkur ni'mati alaik, ka tuna da ni'iman da na maka da kyautan da na maka, wa ala walidatika, da kai da mahaifiyarka Maryam, iz ayyatuka bi ruhil qudus, lokacin da na karfafe ka da ruhin tsarki mala'ika Jibril, tukallimun nasa fil mahdi wa kahla, kana magana da mutane a zanin goyo, kuma kana magana da mutane bayan ka girma ka zama gwarzo. Wa yukallimun nasa fil mahdi wa kahlan wa mina salihin. Me yake faɗa wa mutane a zanin goyon? Me yake faɗa musu bayan ya zama kahalan ɗin? Yana ce inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Haka yake faɗa. Ran da aka ya fara zuwa duniya, abin da ya fara buɗe baki da shi kenan, inni Abdullahi. Dama kaman ya san da a zo a ce shi Allah ne, to abin da ya fara buɗe baki da shi shine inni Abdullahi, ni fa bawan Allah ne, atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Tukallimun nasa fil mahdi wa kahla, kana magana da mutane a zanin goyo lokacin da mahaifiyarka Maryam ta taho tare da kai, bayan ta haife ka tana damuwa, tana baƙin ciki, tana ce ya laitani mittu qabla haza wa kuntu nasiyan mansiya, ina ma na mutu, ina ma na mutu kafin yau, ni me zan ce wa mutane na? Na je wa mutane na da ɗa kuma sun san ban yi aure ba, me za su ce kenan, me zai faru? Allah Ubangiji ya mata irshadi ya ce ga abin da dake yi, in kin je ki faɗa musu faƙuli inni nazartu fa in ma tarayanna min albashari ahdan faƙuli inni nazartu lirrahmani sauman falan ukallima al-yawma insiya. In kika je kika haɗu da wani To ki ce masa na yi bakacen azumi yau ba magana, ba zan yi maganan komai ba. Allah ne ya mata wannan ishara. To lokacin da Allah Ubangiji ya ce na ƙarfafe ka da Ruhul Qudus, ran tsarki, ruhin tsarki, mala'ika Jibrilu, kana magana da mutane fil mahdi, a zanin goyo, wa kahlan, bayan ka girma ka zama gwarzo, kana yin magana da su da abin da Allah ya turo ka da shi. Wa iz allamtukal kitaba, lokacin da na sanar da kai littafi, wal hikmata, na sanar da kai hikima, wat Taurata wal injila, na sanar da kai at-taura wanda aka bai Annabi Musa, sannan kai kuma na baka Linjila. Wa iz takhluqu min ad-dini, sannan na karfafe ka da khawariqul ada, na mu'jizozi masu ban mamaki, da ka halitta, ka gina, ka hay'ati ɗairi, ka gina tsuntsu, wato ka gina taɓo, ka gina tsuntsu da shi, bi izni, da izini na, fatanfukhu fihi, ka hura shi, fatakunu ta'iran bi iznillah, ko fatakunu ɗairan bi iznillah, sai ta zama tsuntsu da izinin Allah, ko sai su zama tsuntsaye da izinin Allah. Wa tubri'ul akmaha, kana warkar da makafi. Al'akma shine wanda aka haife shi baya gani gaba ɗaya, da makanta aka haife shi. Al'a'ma shi kuma shine wanda aka haife shi da, wato wanda ya samu cutar makanta bayan ya an haife shi da idansa. To ka san cutar makanta wanda bai warkuwa, ba a iya warkar da shi, shine a haifi mutum da makanta. To Annabi Isa yana warkar da wanda ma kwata-kwata idan su bai taɓa buɗewa ba, an haife su ma babu idon gaba ɗaya. Wa tubri'ul akmaha wal abrasa, kana warkar da kutare. Warkar da kuturu ma abu ne mai wahala, sabila da wato sai dai kawai a ƙone gurin, cutan ta bar tafiya, amma wato shi wannan yatsun ba za su sake tsirowa ba. To amma Annabi Isa duka yana warkarwa. Wa iz tukhrijul mauta bi izni, lokacin da kake fitar da matattu daga kabarinsu da izini na, ka rayar da matattu su tashi. Wa iz kafaftu bani Isra'ila anka, ka tuna lokacin da na tunkuɗe banu Isra'il, na tunkuɗe Yahudawa, na hana musu su iso kanka. Iz ji'tahum bil bayyinat, lokacin da ka zo musu da ayoyi da mu'jizozi. Fa qala allazina kafaru minhum, kafirai daga cikin Yahudawa sai suka ce, in hadha illa sihrun mubin, wannan abin da Isa din yake yi ba wani abu ba ne, sihiri ne bayyananne. A wannan aya Allah Ubangiji ya wato bayyana abin da ya yi kyauta da shi ma Annabi Isa alaihi salam. Kuma Allah ya jero waɗannan abubuwa ne sabila da akwai wani tambayan da Allah zai yi ma Annabi Isa a gaba, sai aka fara ambaton wani shashi. Idan ba mu manta ba, mun karanta makamantan waɗannan ayoyin a Suratu Ali Imran kuma mun fassara su. Allah Ubangiji zai tambayi Annabi Isa, ka tuna da ni'imomin da na maka mana, ka tuna da ni'iman da na yi wa mahaifiyanka. Mahaifiyanka tun tana ƙarama na mata kyaututtuka, kyaututtukan ta zama waliyiya wanda a zamaninta inda da akwai annabawa da ce. Jibrilu yana zuwa gurinta duk rana sai ya kawo mata abubuwan aljanna tun daga duniya. Allah yake kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Duk lokacin da Annabi Zakariya ya shiga gurinta zai kai mata abinci, sai ya samu abinci daban-daban wanda babu nau'o'in sama a wani lokacin. An kakkawo mata, ce daga ina? Ce daga Allah ne wannan. To ka tuna da ni'iman da na maka da kai da mahaifiyanka. Na yi wa mahaifiyanka babban kyauta ba tare da ta yi aure ba, na saka wani ruhi a cikinta. Wannan ruhi shine kai, ta aifo ka, kuma a ran da ta aifo ka tukallimun nasa fil mahdi, kana magana da mutane tun a zanin goyo. Lokacin da ta yi nuni da kai, fa asharat ilaihi qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyan qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya zalika Isa ibn Maryam. Wannan duk Allah ya maka wannan. Tukallimun nasa fil mahdi wa kahla. Wa iz allamtuka alkitaba, lokacin da ka tuna yanda na sanar da kai littafi, wal hikmata da hikma, wat Taurata na sanar da kai at-taura, wal injila da injila. Wa iz takhluqu min at-tin, kana halittawa daga tabo, ka hay'ati at-tayr, wani sura kaman kamannin tsuntsu, bi izni, da izini na, fatanfukhu fihi, sai ka hura shi, fatakunu ta'iran bi iznillah, ko fatakunu tayran, sai ta zama tsuntsu da iznin Allah.
Ko fatakunu tayran bi izni, wa tubri'ul akmaha, kana warkar da makafi, wal abrasa, da kutare, bi izni, da iznina. Wa istukhrijul mauta, kana fitar da matattu daga kabarinsu, bi izni, da izni. Ya rayar da matattu da yawa. Sun taba zuwa ma suka ce masa su ba za su yadda ba sai ya raya musu Sam ɗan Annabi Nuhu. Shekaru fa dubbai fa, sama da shekara 7,000, wai sai an raya musu Sam ɗan Annabi Nuhu. Ya kuma rayar da Sam, aka je kabarin Sam ɗan Annabi Nuhu, ya kira sunansa, ya yi addu'o'i, ya saka dama idan zai yi addu'a a tada mace ce, sai ya saka wani mayafi na fata, ya rufe jikinsa da fata, ya faɗi ya yi magiya ma Allah. In ya yi magiya ma Allah, shikenan, sai Allah Ubangiji ya warkar da makafi ko ya tayar da macece ko makamancinsa. Ya yi addu'a, Sam ya taso. Ka ce sai ya tambayi Sam, ya ce, "Ah, yaya na ga kanka da furfura? A zamanin ku akwai furfura ne? Ai furfura ya fara a zamanin Annabi Ibrahim ne." Sai ce, "A ai wannan kiran da na ji kamun, na zaci kiyama ne ta tsaya, dan Allah ya ce yawman yaj'alul wildanu shiba, rana ne wanda yara da ka gansu da furfura. To na razana ne, na zaci kiyama ce ta tsaya." Wa istuhyil mauta bi izni wa iskafaftu bani Isra'ila anka, ka tuna lokacin da na tunkuɗe Banu Isra'il gabarin cutar da kai, Yahudawa da suka zo za su kace ka. Izji'tahum bi ayatin, izji'tahum bil bayyinati, lokacin da ka zo musu da hujjoji. Fa qala alladhina kafaru minhum in hadha illa sihrun mubin, sai kafirai a cikin su suka ce wannan ba wani abu ba ne, sihiri ne mabayyani. Za mu tsaya a nan. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Allah ya kara mana san manzon Allah, albarkan Annabi Muhammad. Za mu karanta tambayoyi.
Na'am. Mai tambayar na cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da fatan Mala ya sha ruwa lafiya, Allah ya ƙara soyayyar manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce tambaya na ita ce, garinmu ba sa ɗaukan azumi sai sun ga wata.
Na'am. Na'am.
Ni kuma da na ji an ce an ga wata sai in ɗauka. Sai mahaifiyata sai ta ce ba zan ajiye azumi ba ko da an ce an ga wata, sai dai in ajiye tare da su, ko da hakan zai sa in yi azumi 31.
Haka ne.
Shin zan ajiye ko kuma zan yi mata biyayya ko da zan yi 31?
To, azumi dai bayan shi azumi akan ɗauka ne bayan sanarwa da ya fito daga gurin shugaba da kuma tabbacin gani. Misali, idan shugaba ya sanar da cewa an ga wata, to kowa da kowa zai ɗauki azumi, sabila da shi ne mas'ul akan wannan al'umma. Sabida haka idan bincikensa ya ba da tabbacin an ga wata, to za a ɗauki azumi. Idan kuma bincikensa bai tabbatar maka da cewa an ga wata ba, amma kai ka ga watan da idonka, to azumi ta hau kanka, kai za ka ɗauki azumi. Ka gane ko? Ko kuma ka ga adilai guda biyu wanda suka tabbatar maka da sun ga wata kuma ka yarda da su adilai ne, to za ka ɗauki azumi abinka. Idan aka je sauke azumi, wannan kuma ranan da ya zamanto ranan, wato ranan shan ruwa ne, sai ka sha ruwa abinka. Duk da cewa akwai hadisin manzon Allah da ya ce wato ranan ɗaukan azuminku wato guda ɗaya ne, ko kuma menene hadisin yake cewa, wato yawmu fitrikum, wani hadisi dai mai kama da wato manzon Allah yana cewa ranan azuminku da ranan shan ruwanku, kamar ma'ana ajiyewa a ajiye tare, sannan kuma ɗauka ma a ɗauka tare. Amma dai malamai sun yi bayanai dangane da wanda shi ya ga watan da idonsa ko ya ga waɗanda suka ga watan da idonsu. To idan ka ɗauki azumi bisa sanarwa na shugaba, ba ka da damuwan cewa za a tuhume ka akan me yasa baka gani da idonka ba, sabila da akwai shugabanci a musulunci, kuma wannan shugabancin yana nan, kuma Allah ya ce mu bi shugabanninmu, ko ba haka ba? Mu bi shugabanninmu. Yawwa. To idan aka sauke azumi, ita kuma gyatumanka ta ce a'a, sai dai ka jira, kar ka sauke azumi, ka ci gaba da yi. To ai in da ka sha ruwa ba za ta san da ka sha ba. Da ta sani ne? Da ta ɗaure ka ne a ɗaki? Da ta ɗaure ka ne a kafanta? Dole dai za ta barka. Sai ka sha ruwa abinka, ka yi ɗumurkinka, in ka shigo sai ka ɗan hura bakinka ya ɗan bubbushe kawai. In ta ce maka sai ka ce ai azumin nan tana duka ma yau, saboda kar ka jefa ta cikin wani damuwa ta zo ku samu wani husuma da ita. An gane ko? Wallahu a'lam.
Na'am. Wannan ya ce assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Wa alaikum assalam.
Allah ya ji kan magabatan malam ya yi musu rahama.
Amin.
Sai malam tambaya ta ita ce, ana cewa idan aka yi saukan Alkur'ani ba a yi mishi yanka ba yana samun matsala. Shin yanka idan mutum ya yi saukan Alkur'ani dole ne Ko kuma ba dole ba ne? Ina yawan malam fata alkhairi daga Muazzam Tahir.
Ka san ana cewa daban, haka ne daban. Abinda ake cewa suna da yawa wanda kuma ba haka ba ne. Kawai abubuwa ne mutane suka sassaka shi kuma suka wajabta ma kansu wanda ba Allah Ubangiji bai wajabta musu ba. Idan mutum ya sauke Alkur'ani ya yi ibada ne. In yana da ikon yin sadaka ya yi, in baya da iko saukan Ƙur'anin da ya yi ita ɗin ma sadaka ne. An gane ko? Amma ba wai dole ba ne kawai duk lokacin da aka sauke Ƙur'ani sai an yi sadaka. Amma dai ana son abubuwa na kyautatawa ya biyo bayan alkhairin saukan Alkur'ani, kyautatawa mabukata da sauransu, sabila da dukka yakan daɗa jawo wato haɓaka na aikin mutum da kuma karɓuwan aikin mutum a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan ba dole ba ne duk lokacin da aka yi sauka sai an yi yanka ko a ce an zubar da jini. Babu wannan gaskiya, ban san wannan ba gaskiya. Sai dai idan mutum yana da dama ya yi, kuma ba dole sai ya ta'allaka shi da saukan saboda wato saboda saukan ne dole sai ya yi yankan ba, ba sai ya ta'allaka shi da shi ba. Wannan abu ne wanda zaka kawo shi wanda babu shi, babu shi. Idan kana da iko ka yi, idan baka da iko ba dole sai ka yi ba, ka bayar da abin da Allah ya baka. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. An gane ko?
Na'am.
Wallahu a'lam.
Na'am. Wannan ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da basira da tsawon kwana.
Amin ya Allah. Amin.
Malam, tambaya na ita ce, menene hukuncin mutumin da in ana sallah raka'an farko suke zama, za ka ga sun zauna sai su tashi, wasu ma hadda yin kabbara, sannan kuma idan an yi zaman tayya sai su yi kabbara? Menene hukuncin wannan?
To gaskiya ina tsamman kamar yadda nake fahimtar tambayarsa yana magana ne akan jalasatul istiraha.
Na'am.
Shi jalasatul istiraha gaskiya guraben da aka samu jalasatul istiraha ba tabbatattun gurabe ba ne. Kuma mu anan muna mazhaban Imamu Malik ne, kuma bisa abin da mutanen Madina suke yi a zamanin Imamu Malik da abin da aka samu babu wannan zaman istiraha ɗin, zaman hutun babu shi. Kuma an yi maganganu akan shi wannan zaman hutun an karɓa ne ta layi ɗaya, ma'ana ta waje ɗaya ya fito hadisin. Shi kuma wanda aka samu hadisin daga gurinsa ya zo ne a lokacin wato ƙarshe-ƙarshen rayuwar manzan Allah. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama rashin lafiya yakan sa ya yi jinkiri haka wajen tasowa. Don haka babu wato gaskiya babu jalasatul istiraha musamman a mazhaban Imamu Malik. Mu mun dogara da wannan, dan mu mun kai mu kafa hujja da mazhaban Imamu Malik a ko ina, hujja ne a gurin mu har ranar alkiyama. Imamu Malik mu hujja ne a gurin mu, hujja ne a gurin mu. Dan su masu ƙoƙarin su ce a bar Imamu Malik ko a bar takalidin mazhaba ko a bar riƙe mazhaba, lokaci guda ne da suke so su hana ka bin fahimtar Imamu Malik, to su kuma suna kiran ka ka zo ka fahimci addini a irin nasu fahimta. Ko ka ce Imamu Malik da ya ce kaza a bar maganansa, shi ba manzo ba ne, kai ka fahimci kaza a hadisi kaza. Shi Imamu Malik din bai san wannan hadisin ba ne? Bai san hadisin ba ne? Da kai da shi fahimtan wa za mu ɗauka? An yi ittifaƙi mazhaban Imamu Malik ita ce mafi ingancin mazhabobi gaba ɗaya, babu wata mazhaba mafi inganci kamar mazhaban Imamu Malik. Ba kuma an ce Imamu Malik ma'asumi bane, shine mai shahararren ibaran nan na kullum minna yu'khazu minhu wa yuraddu ila sahibi hadha al-qabr. Kowa ana ɗaukar maganarsa a ajiye sai ma abocin wannan kabarin. Amma Imamu Malik ya shige wanda za ka yi garan bawul da shi kawai ka ce wai a bar maganar Imamu Malik, ba a turo maka Imamu Malik ba. Wannan alama ne na jahilci. Bayan jahilci alama ne na rashin imani. Bayan rashin imani alama ne na mutum yana kiran mutane su bi shi kuma su bar bin magabata. Tunda shi Imamu Malik din shi salaf ne. A lokaci guda kana ce ku salafiyya ne, ku kuna fahimtan addini bisa fahimtan salaf. To shi Imamu Malik din ba salaf ba ne? Salaf ne shi ma. Don haka ni ma da nace na fahimci fahimtan Imamu Malik, ina kan mazhaban Imamu Malik, to idan za a ɗauki irin fahimtan ka ga salafancin kan, to ni ma ba salafan ne kenan, sabila da Malik din salaf ne shi ma. Allah ya kyauta. Saboda haka abin da ya shafi shi zama, sannan kuma inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, liman dan ai koyi da shi ne. Kana bin liman, liman baya jalasatul istiraha, me ya kai kai jalasatul istiraha? Baya yi. Liman ya miƙe yana tsaye yana karatu, kai kuma ka zauna kana wani abu wanda in aka ce ka kawo cikakken dalilin da zaka gamsar da kanka akan wannan abun. Shi addini fa ba wai burgewa bane.
Dan ni na ga masu jalasatul istirahan da yawa kaman kwalisa suke yi da shi, ko wani yanga ne, ko wani rigima ne a sallah, ko menene, ni ban gane ba. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Na'am.
Wannan ya ce Allah ya ƙara kusanci ga shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Malam, na kasance ni ma abocin sauraron yabon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
In har ban ji ba sai na ji bana jin daɗi, sai kuma mutane da yawa suna ce min in daina, wai ba kyau. Shine ke neman ƙarin bayani.
Ta wannan ba sai an maka baka ansa ba. Wanda zai ce ka bar jin yabon manzan Allah har sai an faɗa maka dalilin jin yabon manzan Allah. Gaba ɗaya ma addini yabon manzan Allah ne. Addini ma in babu manzan Allah ma babu addinin ma. Musuluncin ma in ba manzan Allah ba musuluncin. Duka Ƙur'ani yabon manzan Allah ne. Me san kar a yabi manzan Allah sai ya je ya goge Ƙur'ani. Sahabbai sun yabi manzan Allah, tabi'ai sun yabi manzan Allah, tabi'u tabi'ina sun yabi manzan Allah. Saboda haka ka ci gaba, jin yabon manzan Allah shine mafi girman ibada. Alfazazi ya ce madihu nabiyillahi azka ta'abbudin lima hadha min fadlin wa fakhrin wa su'udadin amma ashara man yadnu lahu bitawaddidin ta'alu fa indi lin nabiyyi Muhammadin madihun ka azharil khama'ili tullati. To mu a nan muke, yaban manzan Allah shine mafi cikan ibada. Ba wani abin da ya fi yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mafi girman ibada. Sai dai kuma mutum ya nisanta kansa daga waɗanda suna yaban manzan Allah suna abubuwa wanda manzan Allah bai ce haka ba, kuma wanda suna yaban manzan Allah ba tare da sun je sun ilimantu akan waye manzan Allah kuma yaya ake yaban manzan Allah ba. In sun je suna sake kalmomi, suna sauka akan layi, suna maganganu na ɓaɓatu, suna maganganun da idan manzan Allah yana raye ko idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin su dai tsawatar ya ce a bar irin waɗannan maganganun sabila da ba koyarwar manzan Allah ba ne. To waɗannan kasidun ba laifi ba ne mutum ya guji jin waɗannan kasidun. Mu dai muna nasiha, duk wanda zai yabi manzan Allah to ya zamo yayi karatu, ya san Alƙur'ani gwargwado, ya san hadisai gwargwado, ya san magabata yaya suka yabi manzan Allah gwargwado. Ba kawai a titi ka ga wani yana yi ka ara ka yafa ma kanka ba, ba kawai daɗi kawai kai kana son ka zama sayyadi mai yabo ba, dole kawai sai ka mayar da kanka wani wato wani wata shaksiya ma'arufa ba tare da ka san yadda ake yi ba. Dole mutum ya je ya kiyaye menene Alfazari ya ce zinil qawla in hawalta madha Muhammadin fa fi kulli qawlin mustahilun wa ja'izu. Duk maganan da zaka faɗa wa manzon Allah ka auna, akwai maganan da ta koru ka faɗa wa manzon Allah, akwai maganan da ta halatta ka faɗa wa manzon Allah. Saboda haka ya kamata ka san mustahili, ya kamata ka san ja'izi, ya kamata ka san wajibi a haƙƙin manzon Allah kafin ka zo. Kuma su ma gwanayen da suka yabi manzon Allah, bayan fa sun yabi manzon Allah magiya suke yi, suna ba da haƙuri ma Allah su ce mu fa rawan kanmu ne ya ɗibe mu, in mun yi su'ul adabi ma a mana afuwa. Uzran ilaika rasulullahi in qassartu fi wasafi fa inna jamalakum lan yusafa. Ayi haƙuri ya rasulullahi, abin da muka faɗa in mun takaita wallahi mun san ba za mu iya ba. Walau anna kullal alamin ta'allafu ala madhihi lam yablughu ba'da wajibi. Duk duniya kowa in zai yi rubutu ba zai kai abin da manzon Allah yake kai na matsayi da daraja ba. To muna roƙon Allah ya ƙara mana sansa. Allahumma kama amanna bihi wa lam narahu fala tuharrimna Allahumma ru'yatahu wa amitna ala sunnatihi warzuqna ittiba'ahu ya rabbal alamin. Ya rahmatallahi inni khaifun wajilu, ya ni'matallahi inni muflisun ani, wa laysa li amalun alqal alima bihi siwa mahabbatuhu al-uzma wa imani. Fakun amani min sharri al-hayati wa min sharri al-mamati wa min ihraqi jismani, wa kun ginaya allazi ma ba'dahu falasun, wa kun fakaki min aglali isyani. Tahiyatu samadi al-maula wa rahmatihi ma gannat al-wurku fi awraqi aqsani. Alayka ya urwatal wusqa wa ya sanadi al-awfa wa man madhuhu ruhi wa raihani. Allah biya mana bukatunmu, Allah ya saka mu cikin amintattunsa, Allah ya saka mu cikin zababbunsa, Allah ya tausaya mana, Allah ya saukar mana rahamansa da jin kansa a ƙasarmu Najeriya. Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. Duk fitintunu Allah ya kawar, Allah ya haɗa kan al'umman manzan Allah, Allah ya haɗa kan al'umman manzan Allah, Allah ya haɗa kan al'umman manzan Allah. Duk wanda suke son su kawo fitina cikin da'iran al'umman manzan Allah, Allah ka watsa su. Allah kar ka nuna musu abin da idan su zai sanyaya da wannan makirci da suke bin musulunci da shi, albarkan manzan Allah. Duk wanda suke ba da taimako cikin gudanar da wannan karatuttuka, Allah.
Allah ya san su, Allah ya saka musu. Allah Ubangiji ya ba mu kowa abin da yake nema. Maulan mu Sheikh Tahiru, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya kiyaye mana shi, Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya ƙara aminta da shi, Allah ya nuna masa yadda yake so cikin 'ya'yansa da almajiransa, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da duk sauran shehunanmu da malamanmu, kowa da kowa. Allah ya ba mu kowa gwargwadon abin da yayi, ninkin abin da yayi. Fatiha da Salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.